Wani abu da muke da ƙuduri a kansa shine neman haɗin kai na dukkan shugabannin ƙananan hukumomi da suke cikin ƙwaryar birnin Kano domin samar da wani yanayi da kasuwanci na jihar Kano za a dinga yin sa awa 24. In ka duba kama da in ka je Lagos ko ka je Port Harcourt ko ka je wani ɓangare na Abuja, za ka ga cewa 24 hours ake kasuwanci. Wanda mu jihar Kano da zaran an ci ma ƙarfe 8, ƙarfe 9, kasuwanci komai ya tsaya. Hatta gidan man da zaka sha mai ma ba za ka same shi a cikin ƙwaryar Kano ba. Abu na gaba shine baka buƙatar in ce maka ni matashi ne, ballantana ka tambaye ni me zan yi wa matasa. Dan yanzu da nake magana da kai har yanzu ban cika shekara 40 ba. Ka gani ma na cikin matsalar da duka wani matashi yake fama da ita. Muna da wasu ƙudurce-ƙudurce da muka yi wa matasa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na zo wannan kafa ta sada zumunta ne ta gidan Radio Freedom Radio domin a neman sahalewar al'ummata ta ƙaramar hukumar Nasarawa domin zama shugabanta, kuma insha Allahu in suka bani wannan dama za su ce gwanda da aka yi.
Da wani manufofi ko da wani ƙudure-ƙudure ka zo musu domin su ga cewa za su iya sahale maka ko?
Kaɗan daga cikin abubuwan da muka ƙudurta za mu yi, kama da harkar ilimi, wanda shine kusan jigo na manufofin jam'iyyar NNPP, kuma shine fitilar haska duka wata tafiya ta mai girma madugun jam'iyya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda kuma duk wani abu da yake shiryawa, abu na farko da yake fara saka a gaba shine ilimi. Abu na biyu shine lafiya, lafiya uwar jiki, wanda su ma suna daga cikin ƙudurce-ƙudurce na jam'iyyar NNPP, da wanda tun daga lokacin da mai girma gwamna ya shiga ofis har zuwa yanzu bai huta ba, bai zauna ba, kullum yana ta aikace-aikace na ganin cewa an samu ingantaccen ilimi a jihar Kano, an samu ingantacciyar lafiya a jihar Kano. Abu na uku shine tsaro, wanda dukkanmu mun san cewa Allah ya jarrabi arewacin Najeriya da matsaltsalu irin na tsaro, amma alhamdulillah mu jihar Kano mun fita daban. So za mu yi ƙoƙari mu ga mun inganta harkar tsaro a ƙaramar hukumar Nasarawa. Wani abu da muke da ƙuduri a kansa shine neman haɗin kai na dukkan shugabannin ƙananan hukumomi da suke cikin ƙwaryar birnin Kano domin samar da wani yanayi da kasuwanci na jihar Kano za a dinga yin sa awa 24. In ka duba kama da in ka je Lagos ko ka je Port Harcourt ko ka je wani ɓangare na Abuja, za ka ga cewa 24 hours ake kasuwanci. Wanda mu jihar Kano da zaran an ci ma ƙarfe 8, ƙarfe 9, kasuwanci komai ya tsaya. Hatta gidan man da zaka sha mai ma ba za ka same shi a cikin ƙwaryar Kano ba. So za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun samar da yanayi da haɗin gwiwa na shugabanni na ƙananan hukumomi da suke cikin ƙwaryar birnin Kano domin ganin cewa kasuwanci na jihar Kano ya ci gaba awa 24. So abu na gaba shine baka buƙatar in ce maka ni matashi ne, ballantana ka tambaye ni me zan yi wa matasa. Dan yanzu da nake magana da kai har yanzu ban cika shekara 40 ba. Ka gani ma na cikin matsalar da duka wani matashi yake fama da ita. Muna da wasu ƙudurce-ƙudurce da muka yi wa matasa, wanda wannan cutar mu ce gaba ɗaya, kuma za mu haɗu tare da su mai aiki kafaɗa da kafaɗa domin ganin cewa komai matashi ya riga ya amfana da duka wani abubuwa da ya kamata ya amfane su. Kuma in ka kalle ni za ga cewa kusan dukkanmu da muke neman shugabancin nan na ƙaramar hukumar Nasarawa, kusan ni ne kaɗai nake da ƙarancin shekaru a cikinsu. Kaga kowannan wata dama ce da Allah ya bani na cewa matashi ya gane cewa lallai yanzu lokaci yayi da shi ma zai iya ganin cewa wani abu ya zo hannunsa insha Allah.
Duba da kuɗin da hukumar zaɓe ta jihar Kano ta fitar na cewa ga adadin kuɗin da za a biya domin siyan fam, wannan bai razana ku cewa kun ga cewa ku ja baya ba domin ganin cewa ya ɗan yi sama?
Wannan ma ƙara mana karsashi yayi. Wato ina so ka fahimci wani abu ko kuma al'umma su fahimci wani abu. Ita harka ta Kwankwasiya abu guda uku take da buƙata zuwa biyu. Farko, biyayya. Kullum ƙafafuwan mu tsaye suke wajen biyayya da dukkan wani shugabanci da jam'iyyar NNPP za ta yanke, wala Allah mu, wala Allah maƙotanmu, amma dai ala hayyalin Mu masu biyayya ne. Abu na biyu, jajircewa. Wannan kuɗi da kake magana an saka sai ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kwata-kwata bai razana mu ba. Hasali ma dama, wata dama ya ƙara buɗe mana, domin mun san cewa harkar Kwankwasiya ita ba harka ce ta kuɗi ba, harka ce ta aƙida, wanda wannan aƙida mun sha ta a ruwa a duk wani abu da ya kamata. Jinin mu haka yake gudana da maganar Kwankwasiya. Don haka ba ma ganin cewa wasu kuɗi da aka saka zai zama mana firgici ko razani. Hasali ma ƙarin ƙwarin gwiwa ya bamu. Wannan bai karya mana gwiwa ba, hasali ma wata dama ya ƙara buɗe mana.
Akwai mutane da yawa da suka fito wannan takara a wannan ƙaramar hukuma taku wanda ake ganin cewa jajirtattu ne kuma sun bawa wannan ƙaramar hukuma gudunmawa a ɓangarori da dama. Baka ganin cewa akwai wanda suka fi ka cancanta, ba za ka fito ka mara musu baya ba domin a ciyar da ita wannan ƙaramar hukuma taku gaba, duba da kai ma burinka kenan?
Ina so ku fahimci ko ka fahimci wani abu. Mu takarar mu ba ta a mutu ko a rai ba ne ba, dan al'ummar mu muke yi, kuma al'ummar mu suka sa hale mana mu fito domin neman wannan dama. Yau idan aka ce yau ga wani wanda jam'iyya shugabanci ya tsayar ya ce ga wanda za a yi, a shirye muke mu narke mu duk wani abu da za mu yi domin samun nasarar jam'iyyar. Mu jam'iyyar muke kallo, ba wani mutum mai tsayi ko gajere ko fari ko baki ko dogo ba. A'a, ma dama idan har yau aka zo aka ce yau ga wani, to ba mu da zaɓi sai mu bi shi, domin mu shugabancin muke wa biyayya, domin mu ci gaban jam'iyyar da kuma aƙidar mu ta Kwankwasiya muke da buƙata. Ba ma ja da kowa, ba mu fito don mu rigima da wani ba ko don mu ja da wani. A'a, muna addu'a idan mu ne alkhairi Allah ya ba mu, in ko ba mu ba ne, wanda Allah ya ba mu bi shi, mu goya masa baya tun daga farko har zuwa ƙarshe.
Me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa, mu muna buƙatar a ba mu wannan dama ne domin mu bauta musu, domin mu bayansu ne. Mun fito domin mai duk wani abu da za mu yi domin ganin cewa ƙaramar hukumar Nasarawa ta fita daban daga cikin ƙananan hukumomi da ake da su, ba a jihar Kano ba, a Najeriya baki ɗaya. Sannan muna buƙatar duka shugabanninmu da suke ƙaramar hukumar Nasarawa, muna addu'a Allah ya haɗa kansu, ya haɗa kansu, kuma duk mutumin da ya zamanto shine mafi alkhairi a ƙaramar hukumar Nasarawa, muna addu'a Allah ya zaɓa mana shi.